To sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da 'yan Najeriya murna ta koma ciki, CBN ya yi amai ya lashe kan ci gaba da karɓar tsofaffin Naira 1,500. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin sauraron wannan rahoto da muke tafe da shi a yanzu haka. Amma kafin nan, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. To a yanzu haka dai Babban Bankin Najeriya ya janye batun ci gaba da karɓar takardun kuɗin na Naira 1,500 bayan a baya ya tabbatarwa jaridar BBC cewa ya umarci bankuna da su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin, inda muka kawo muku rahoton a ɗazu. Tun farko Babban Bankin na Najeriya ya tabbatar da bankin daraktansa ta hannun daraktansa mai yaɗa labaran babban bankin, wato Osita Nwanisobi, ya tabbatarwa da BBC cewar ya baiwa bankuna umarnin ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin na Naira 1,000 da kuma 500. Sai daga baya bankin ya fitar da wata takarda ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarun na CBN, inda yake musanta hakan. Bayan da BBC ta sake kiransa domin tantance bayanin, Mr. Nwanisobi ya ce bai da abin da zai faɗa bayan ga wannan sanarwar da ya fitar daga baya. Wato ba zai ƙara faɗan wani abu ba kenan bayan da sanarwar da ya faɗa cewar ya janye. Rahotanni daga wasu jihohin na Najeriya dai suna bayyana cewa an gudanar da zanga-zanga kan ƙarancin sababbin kuɗin. A ranar Alhamis ɗin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa, inda a safiyar Alhamis ɗin ya bayyana tsawaita amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 kacal, amma dai kar a ci gaba da karɓar 500 da kuma 1,000. Sai dai duk da hakan wasu jihohin sun buƙaci al'umma su ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen na Naira 1,000 da 500 da kuma 200n, inda jihohin suka haɗa da jihar Kano, jihar Kaduna da kuma jihar Jigawa. Dama dai kotun ƙolin ƙasar ta buƙaci a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin har sai lokacin da ta yanke hukunci bayan ƙarar da wasu gwamnonin jihohin ƙasar suka shigar a gabanta, irin su gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma gwamna na Kaduna Nasir El-Rufa'i da kuma gwamnan Zamfara wato Matawalle. Sai gashi shi ma daga bisani Badaru Talmis, gwamnan Jigawa, ya umarci da a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗen. To wannan turka-turka dai ba mu san ina za a kwana ba, ina ne ta. Za dai mu ci gaba da kawo muku rahotanni wanda suka dace sahihai daga bakin masu alhakin fitar da bayanan. To dai bayan amai da CBN ta yi ta lashe, mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma abin da za ka ce dangane da wannan labari mara daɗi. Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame bisa wannan hali da muka shiga. Mai sauraro, mu gode da kasancewarka da wannan sahihiyar tasha ta Sabuwar Duniya. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode.